To alhamdulillah, kamar da muka alƙawarta muku, za mu kawo muku shahararren biki da za a gabatar a masana'antar Kannywood. To alhamdulillah, Hausawa suna cewa rana ba ta ƙarya. Hafsa Idris, jaruman masana'antar Kannywood ce, za ta aurar da 'yarta kamar yadda ake gani a zuwa wani abokin mu'amalarta tela kenan. Kamar yadda kuke gani a tsakiya, Shafawali ce wata aka gwangwaje da waƙa. Tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙawaye, ko kuma a ce ita ce babbar ƙawar uwa amarya, Shafawali Shafa, wacce aka gwangwaje ta da waƙa. A nan gefe kuma amarya ce kuke gani, a tsakiya kuma Shafawali ce tare da ita da amarya. A nan kuma gefe uwar amarya ce Hafsa Idris tare da ango. Kamar yadda kuke gani, a Hamisu Breaker, babban jarumi, babban mawaƙi a masana'antar Kannywood, shine ya waƙe Shafawali, waƙar da ba a taɓa yin irin ta ba a masana'antar Kannywood, kuma za a yi bikin da ba a taɓa yin irinsa ba a masana'antar Kannywood. Kamar yadda kuke ganin wannan biki, kamar yadda aka sani, Ado Gwanja shine yake gwangwaje mutane da waƙa a masana'antar Kannywood da sauran bukukuwa da ake yi a ko'ina. Amma wannan karan za a yi ta taɓurza tsakanin Ado Gwanja da shi da Hamisu Breaker, wanda dai waƙar Hamisu Breaker ta Shafawali ta riga ta bayyana. Muje Shafawali, ga ta nan in garma haka ya dinga zuga ta a cikin waƙar kamar yadda za mu kawo muku. Shafawali dai Hamisu Breaker ne ya waƙe ta. Sannan ana sauraron zuwan waƙar ɗaya daga cikin mawaƙan masana'antar Kannywood, wato Ado Gwanja, shi ma za a je da zai gwangwaje da waƙar. Amma dai abin zai zama gasar waƙa tsakanin mawaƙan guda biyu. Sannan Ali Jita shi ma yana tafi da sauran mawaƙa da za su gabata a wannan biki da za a yi na 'yar gidan Hafsa Idris. Ku na subscribe, ku danna ƙararrawa, za mu kawo muku cikakken bikin a wannan tasha ta mu.
Shafawali.